Kuma ba za ka fara neman auren ba ma kana aikin harami, domin Mujahid yana tare da babban malamin sa sahabi Umaru, wato Abdullahi bin Umar da Mujahid, wannan malamin hadisi na tabi'ai, Mujahid bin Jubair. Sai yana tare da Ibn Umar, sai ya ce masa: "Akramakallah, dama ina jira sai mun zo nan gurin, wato wuri mai alfarma, sai in tambayi auren yarka." Yana, wato Abdullahi bin Umar yana da yarsa, shi kuma Nafi, shi Mujahid yana so ya auri yar. To ya rasa inda zai zo ya tambayi auren, sai ya haɗa shi kenan, sai ya gwada shi ta ya girma, haɗa shi da girman Allah. Nan da aka zo ɗakin Ka'aba, sai ya ce: "To, ga buƙata ta." Suna kusa da kusa, kafa da kafa. Ya tabbata Ibnu Umar ya ji shi sanda ya faɗi wannan magana. Ibnu Umar da bai amsa mai ba kenan. Kaga shi ya shiga khajal, kunya ta kama shi. Dama abin da yake gudu kenan, ya tambayi matar ai rejecting nashi. Kuma ga sai yanzu ya tambaya, ba ba shi amsa ba. Aka gama aikin haji, shiru. Hassan da suka koma Madina. Da suka koma Madina, ana zaune cikin masallaci, Ibn Umar sai ya ce: "To Mujahidu, ka tambaye ni ya ta yin aurar ma ita muna harami a ɗakin Ka'aba lokacin aikin haji, lokacin kuma an hana aure, an hana neman aure. Amma na gamsu da tambayar da kai, saboda haka jama'a, na shaida muku na auren masa da yata." Alai Mahmud a tamme sai an yi taro, an yi gayyata, duk duniya sun zo. Na a ɗauka na in bi ko Ibnu Umar wi tan. Mun ambata abin da Ibnu Umar ya faɗa ne, ba mu zo kan abin da Mujahid ya. To wanda ya ce yana so tun ana harami, yanzu an zo gida an ce an masa, sai ya ce shi ni kuma to na fi shi kenan. Oh, to wannan shine dalilin ma nema ba a so kai. Kana neman aure, ka shiga harami, ka daina, ka yi tawakkali da Allah. In rabonka ne, to Allah zai aurar ma ita. Amma ba hana ka yi addu'a ba, Allah ya baka ita. Amma ka ta ci gaba da zancen da tambayan iyayenta, wannan kan ba a son shi. Wannan fa wanda suke yin aikin haji da umra don Allah, ko wanda ba a surka komai a cikin harkar in ban da Allah.